Next thing da zaka kalla shine liquidity ratio. So how saukin siye ko siyarwa wannan token din yake da shi. Idan ratio din yana above 0.01, so the is positive; less than 0.01 is negative. So if the liquidity ratio yana nuna maka cewa akwai saukin siya, the higher the value, the high possibility na cewa akwai sauƙin siyarwa na wannan asset ɗin a kasuwa. The lower the value, haka yana nuna maka cewa akwai sauƙin siyarwa na wannan asset ɗin. Misali, zaka iya zuwa in ba liquidity sosai akan asset ɗin, za a samu slippage. A order da kai placing da order da ya executing ya zama da bambanci. Misali, ka yi placing zaka siyar a ₦5, sai kuma ya executing a ₦4. So kaga an samu bambancin order da kai placing da order da kai siyar, an samu bambancin abin da ake kira da slippage. So the next thing da zaka duba shine fully diluted valuation, adadin kuɗin da aka yi, adadin kuɗin da yake cikin wannan token din idan da za a siyar da gaba ɗaya maximum supply na wannan asset din. So idan ka ɗauki maximum supply na wannan token ɗin, kai multiply ɗin shi by current market price, shine zai baka wannan fully diluted valuation ɗin. Shine gaba ɗaya adadin kuɗin da yake cikin wannan token ɗin idan da za a siyar da shi a wannan current market price ɗin. So sometimes zaka ga fully diluted valuation da market cap ya zo ɗaya. So ta haka yake faruwa? Abin da yake faruwa shine 100% na gaba ɗaya token ɗin is the same as total supply. Gaba ɗaya 100% na gaba ɗaya token ɗin yana in circulation ne. So babu wani token da aka yi locking, babu wani token da aka rufe ko kuma aka yi allocating ma wasu for wani lokaci.